Tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ban gaisuwa ta addinin Musulunci, muna muku lale marhabin tare da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin kuna Ku Bani Shawara. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da ke zuwa muku a duk mako rana mai kamata yau Talata, wanda shiri ne da yake zuwa kai tsaye domin ya shigo cikin wannan ɗakin yada labarai da shirye-shirye na Africa TV 3 domin ya tattauna dangane da abin da ya shafi ibada, al'ada, rayuwa, zamantakewa da dukkan abin da ya shafi harkoki da lamuranmu na yau da kullum, wanda shirin yakan gayyato ko kuma ya tarbi bakuncin malumma da masana a kowane fanni na rayuwa da kuma ilimi domin mu ƙara sanin yadda ya kamata mu tunkari rayuwarmu na yau da kullum da kuma shiri da tsimi da tanaji domin abin da muke domin shi ibada, domin mu samu mu tsira a nan duniya da kiyama. Fatan Allah Ubangiji ba mu ikon cinye dukkan jarabawan rayuwar yau da kullum, Ubangiji ya ba mu ikon dacewa a har kullum. Ko kuma in ce shirin namu na wannan mako ya samu tarban bakuncin babban masani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma zamantakewa, kuma kwararre akan abin da ya shafi zamantakewan aure ko kuma zamantakewan yau da kullum, ba lalai sai auren ba, ƙwarai da gaske, wanda ba kowa ba ne face ya Malam Kabiru Kakira. Malam, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. A masu kallon mu da sauraron mu, ganin farko dai ya layin mu za su kasance a buɗe domin ku shigo ku yi tsokaci ko kuma ku tofa albarkacin bakin ku, musamman akan abin da ya shafi maudu'in da za mu tattauna a kai, ya kuma ba ku daman yin tambayoyi da neman shawarwari, wanda kusan ita ce muhimmiya a gaban neman shawara dangane da dukkan abin da ya shafi abin da muka ambata a farkon shirin ko kuma ka al'adan shirin yadda aka saba. Sai dai maudu'in mu, ganin bakon da yake tare da mu a wannan rana, maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci wanda zai mai da hankali ne akan abin da ya shafi matasa, ko kuma mu ce tarbiyyan matasa, wanda za mu kalli abin ne tun daga farin fari, ko in ce farkon fari. Yaro shi yakan tashi ya zama saurayi har ya kai ga dukkan matakai har ya kai ga tsufa. To amma a ina ne tarka-tarkan take, kuma ina ne abin da Turawa suke cewa area of concentration, ina ne aka fi mai da hankali domin ginawa da kuma tarbiyyantan yaro domin ya kai magaci a rayuwar yau da kullum, ya amfani kansa da iyayen nasa da dukkan waɗanda suke da haƙƙi da nauyi a kansa, sannan har a zo ga al'umma ga baki ɗaya, wanda kuma ga baki ɗaya addini sai ya mana riga ga baki ɗaya. So aka makallahu, wa barka da shigowa cikin shirin Ku Bani Shawara.
Barka ka dai.
Duk da zaran an ce matashi, maudu'i ne shi kanshi mai zaman kanshi ko abu ne mai faɗi, to amma akan ce juma'an da za ta yi kyau daga Laraba akan gane ta, wanda idan muka kalli matashi kusan shine jigo a zamantakewan yau da kullum, sannan kuma shine zuciyan al'umma, wanda idan matasa suka gyaru, suka kintsu, suka yi kyau, masana sukan ce akan diba goban kowace al'umma ne idan aka diba matasanta wani hali suke ciki, me suka mai da hankali akai. To amma kuma matasan nan sukan faro ne daga gida, wanda kuma gidajen su suka haɗu suka yi al'umma, wanda kuma mun san cewa tarbiyya takan faro ne daga gida da abin da ya kama da haka. To maudu'in yana da faɗi, amma kusan bari in buɗe ƙofa da cewa karmakallahu ya kamata mu kalli abin ta kowane fuska, amma fatan mu Allah Ubangiji ya sa lokaci ya ishe mu mu taɓa dukkan ɓangarorin da ya kamata mu taɓa duk da faɗin shi. Idan kuma akwai yiwuwar mu ƙara wani zama bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, sai mu samu dama. Akramakallahu, ga maudu'in mu na wannan rana. Ban san wani guzuri aka zo mana da shi ba kafin mu fara shiga kowane kusurwa da lungu da saƙo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyyil karim. A lalle ka ɗauko magana babba. Hadda yake dai al'amarin mai sauƙi ne.
Na'am.
Idan da za a biyo shi ta hanyoyin da za a samu sauƙin.
Ƙwarai da gaske.
Shi tarbiyyar matasa, yadda al'amura suka gurɓace ɗin nan a yanzu, wato wani abu ne wanda aka baro shi wanda ake cewa wai tun gini tun zane.
Ƙwarai da gaske.
Wato tarbiyya tana farawa daga gida ne kamar yadda ka yi magana. Iyaye su suke da haƙƙin farko na fara tarbiyyantar da 'ya'yansu kafin ya shigo hannun malamai a makarantu, sannan daga bisani kuma ya shigo hannun al'umma.
Na.
Kowane ɓangare akwai ya nashi gudunmawa da zai bayar wajen tarbiyyar matasan nan. Wato na farko ni ina ga kamar kuskuren farko da ake yi tun daga abin nan ɗin yara, yadda ake concentrating a wajen cewa yaro ya tsaya ya yi karatu kaɗai ba tare da neman sana'ar yi ba.
Na'am.
Wato gaskiya akwai hukumominmu da suna da babban aiki a gabansu.
Subhanallah.
Don a makarantu a yanzu, I'm very sorry to say, sun tasamma zama wato kawai yara sukan je ne su koyo yare.
Subhanallah.
Yare ne kawai suke zuwa su koyo, amma ba sana'ar ba. Illa kalil, ba za a ce gaba ɗaya ba. Akwai fannoni waɗanda tabbas in kai jam'u ai har yanzu akwai fannoni irin kamar na gine-gine wanda har za ka samu yaran da aka karantar yawwa, kiwon lafiya da namu ɗin ne.
Musamman makarantu da suke technical, ƙwarai da gaske yaro zai
To amma waɗannan ɗin ƙalilan ne. Don guda nawa ne daga cikin yaran da ake producing wanda suke samu su koyo wannan ɗin abin da za su zo su yi su amfani al'umma a cikin anguwa? Za ka samu ƙalilan ne. To rashin sana'ar wannan da yake ake koyar da yara tun daga gida, da suka tashi daga farko kawai an tura yaro ya tafi makaranta, in ya dawo daga makaranta sai makaranta, in ya dawo daga makaranta sai makaranta.
Sai ƙwarai da gaske.
Zai je ya gama shekaru na firamare, ya gama shekaru na sakandare, watakila in ya yi sa'a ya wuce ma gaba da sakandare. Amma daga ƙarshe za ka zo ka samu yaro ya kai ga har wannan matsayin. Wani ya je ya yi har digiri, ya je ya bauta wa ƙasa ya dawo. Amma da za ka zaunar da shi ka ce me ka koyo, sai ka samu zero.
Subhanallah.
Zero har ya kai bautar ƙasar babu wata sana'a guda ɗaya wadda ya iya wadda zai riƙe kansa da ita. Ballantana har ya riƙe wani. Me ya sanya dama mutanen mu daɗin suka ga kaga manya a can baya sun ci riba rayuwarsu. Za ka samu kowa yaro a gidansu idan ya taso, iyayensa abin da ya samu suna yi akai za su ɗora shi.
Ƙwarai da gaske.
Idan mutum gidansu wanzamai ne, to mutum zai ɗora yaransa akan wannan sana'ar ne. In makera ne, zai ɗora su akan wannan sana'ar ne. To yanzu babu wannan ɗin, babu takau. Sha ake kawai yaro ya je ya yi karatu. Sai ya je ya yi karatu ɗin ya dawo kawai ya zauna wai yana cewa wai a nema masa aiki. Wai gwamnati kuma har abin ma da zai ma ciwo, har sai ka ji ma waɗansu da 'yan siyasa da waɗansu manya wai suna cewa wai haƙƙin gwamnati wai ta nema wa matasa aiki. Ni ina mamakin wannan maganar. Gwamnati ce za ta nema wa yaran nan aiki? A ina ganin ku zai yi wahala in dai har gwamnati ce za ta nema wa yaran nan aikin yi. Sai dai a canza tsari. Ya zama na cewa lokacin da aka ce yaro ya shiga firamare ya gama sakandare, alal aƙalla ya fito da wata sana'a guda ɗaya wadda zai iya yi. Kuma hanyoyi da dama ana ganin wadda za a iya yin irin wannan al'amura. Maimakon a ce an dogara da sai abin da suka karanta din. Wato kullum ina wannan maganar, na taɓa jin wata rana wani yana program da waɗansu masu harkar kifi. Ɗan jarida ne ya je wajensa yana interview ɗinsu, yara menene sana'ar kai? Alhamdulillah, yara ga sunan kashi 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 kashi. Duk waɗansu suna kankara, waɗansu suna gashi suna gasawa, waɗansu suna sawa a kwali suna ɗaurewa. In ka je wurin abin ya burge kai baka sha'awa.
Mm.
Sai yana interview ɗin yaran nan ɗaya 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 ɗaya.
Na'am.
Kai me kai? Ya ce na yi a cikin wannan sana'ar tawa na sayi mashin na gida, wani ya ce na yi aure, wani ya ce na sayi fili ina ƙoƙarin ginin gida. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah.
Mm.
To daga ƙarshe maimakon ka ji kuma ya abu na ɗin cewa to wani kira za ka yi wa yara matasa yan uwanka da suke zaune a gidaje, ko waɗanda suka yi karatu suke jiran gwamnati ta ba su aikin yi, ko kuma sai sun samu wani aiki na ofis za su yi.
Mm. Mm. Mm.
Abin da ya kamata a ce ya ba da abin nan kenan. Wai sai kuma ya koma yana cewa wai wani taimako kuke jiran gwamnati ta muku?
A'a.
Ne ce to ai kaji kuma yadda ya bata magana. Ai abin da za ka yi din, shin wani kira za ka yi wa yara abokanka da 'yan makarantarku da wanda kuka taso tare a unguwa kan cewa kada su daina wannan sana'ar, su shigo, don kai ma da ka shigo ta har ga irin abubuwan da ka samu a cikinta.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Mm.
A yaro yana maganan cewa in ya zo kullum alal akalla a wajen nan yana samun 3,500, 2,500, 3,000. In kai lissafin wannan kuɗin a wata nawa zai baka?
A wata, ƙwarai da gaske. Albashin wani mai digirin ma ba zai kai shi ba.
Albashin mai rabin wannan ma ba zai samu ba.
Wala ba zai samu ba.
Ko rabin wannan ba zai samu ba.
Mm.
Saboda haka wato wannan ne ina ganin iyaye abin da ya kamata su mai da hankali kenan akan cewa kar su dogara da cewa wai sai gwamnati ta nema wa 'ya'yansu aiki.
Mm. Mm.
Su ya kamata yadda suka tsaya suke nema wa waɗannan 'ya'yan nasu makarantun da za su yi, kuma su tsaya tsayin daka nema wa yaran sana'o'in da za su koya musu.
Mm.
Kar su ce ai a karatun kawai, je ka karatun ka dawo. A'a, eh, aje a yi karatu a dawo, amma lallai idan yaro ya dawo daga karatu to ya zama na cewa ka haɗa shi da wani mai sana'a da zai koyar da shi wata sana'ar da zai yi ya riƙe kansa.
Mm.
Don yanzu zuwa gaba kowace sana'a za ka yi don dole sai da ilimi.
Ƙwarai.
Ko dan nan gaba ba abin nan ko alƙur'ani za ka karanta fa, in baka yi wannan ilimin na boko nan ba, nan gaba ba zai yi ba fa.
Mm.
Yanzu ka gaya mutane wannan, wani zai yi mamaki ya ce a wallahi malam zuwa gaba alƙur'ani ko in baka san yadda za ka yi operating din, in baka yi karatun boko nan ba, alƙur'ani ma mutum ba zai iya karanta shi ba.
Hmm.
Don me yasa? A zamanin da alƙur'ani ai da a fata yake.
Ƙwarai da gaske.
Ko ni na ga risala sanho sanho guda.
Mm. Mm.
Ka san sanho?
Buhu kenan?
A
A to ni ma.
matashi ne. Sanho wato wani abu ne da ake yi na kaba.
Na'am.
Kamar kwantena ce dai ta kaba, kamar kwando ne amma da kaba ake yin sa.
Mm.
Ka san kabar?
Na san kaba.
To da kaba ake yin sa haka, yana da kunnuwa guda biyu da ake ɗauka. A kamuna a kamuna haka sai a haɗa sai a riƙe shi a ɗaga, yawa sai a tafi da shi.
Mm. Sai a ɗaga shi ko a rataya haka. A to na gane shi.
Yawa.
Kwangirin zan ce wannan mazubin kaba ke.
To risala ɗaya da ni na ganta sanho guda.
Ke?
To da haka littattafai suke.
Mm.
Kafin haka ɗin ai da an ce a itace ake rubutawa.
Mm. Mm. A ƙasusuwa ƙwarai da gaske.
Kafin haka ɗin ma an ce a ƙashi ma ake rubutawa.
Mm.
To zuwa gaba haka
Ƙwarai, diba da ci gaban zamani.
za ka neme shi a takarda kuma za ka rasa. Takarda ma za ta zama ta ɓata babu, ya kuma ya koma digital.
Mm. Zai iya komawa digital gaba ɗaya. Mm.
To a lokacin idan mutum bai yi ba
Ƙwarai da gaske, saboda dukkan wayoyi da wannan ire-ire yanzu ko nan aka mai da shi wani yanzu aka ba shi bai san ya zai yi ba.
ya koma kan waya. Madalla.
Ƙwarai da gaske.
To
Kaga na'am, sai yanzu na fahimta, na gane.
yawwa, to saboda haka yasa nake cewa misalin zuwa gaba mutum in bai wannan din karatun din ba ko alƙur'ani ma ba zai iya karantawa ba.
Mm. Mm. Saboda za ga sukan kawo yanzu misali a wayan mutum ko a irin wannan tablet ɗin, mutum zai iya jefa bidiyo jikin bango.
Exactly.
So wasu wayoyin ma kana kallon tafin hannunka ta baya kana gani ta ciki.
Kana kuma gani ta ciki.
Mutum ma ya rasa gane ma to me ake nufi ko me ko ya wannan abun ma zai faru.
To kaga wannan duk ci gaba ne na technology.
Ƙwarai da gaske.
Malam, wannan abin da kake gani, wayan nan da kake gani fa, zuwa gaba fa abin da ya rage yanzu nan gaba idan kaga ana girki a cikinta ka ji kamshi kuma ka ga hayaki ya fito, kar ka yi mamaki, zai yiwu.
Mm. Subhanallah. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Za ka ga hayakin ya fito ko ka ji kamshin abincin zai fito.
Mm. Za a san yadda za a yi a sa shi da kimiyya da fasaha, ƙwarai da gaske.
A zai fito insha Allah. Kimiyya za ta kai ga haka.
To Allah ya saka da alheri. To aka maka lawo idan mun fahimci shimfiɗan nan ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
So abin da zai zo na tambaya Ko in ce a maudu'in namu zai zama muna tafiya da shi ne tare da ba da shawara kai tsaye. Kenan me ya kamata iyaye su fara sani yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su kyautan ɗa, musamman mu ɗauki namiji wanda ƙila burace-burace na iyaye yakan hau kan wannan ɗan, ƙila ta yi tun a farko ya ci sunan mai gida ko kakan shi ya zama baba, baban gida misali. Kaga tun daga ɗora mashi wannan sunan yana da wata ma'ana ta kusa ko ta nesa, a fili ko a zahiri. To me ya kamata iyaye su fara sani kenan wannan kyautan ɗan da ke gabansu, musamman aka ce yau ya buɗe baki ko ya kai shekarun da zai iya shiga makarantar islamiyya ko makarantar boko? Tunda kusan kaman shin za mu iya cewa nan ne tiran gini ran zane. Wannan bigiran a nan da yawan iyaye sukan saki layi kuma su kasa gane manufan wannan kyautan na ɗa da suke ɗora buri a nan gaba. So ina ga a daidai nan na san abin ya fito fili kuma amsoshi ne daban-daban, shi yasa tambaya in yi nan in sake wata tambayan ta haifar da wata. So ina ganin ya kamata mu kalli wannan ɓangaren ƙwarai da gaske.
Eh, babu shakka, amma zan ɗan yi maka gyara kaɗan.
To, bismillah.
Ma don mafiya yawa mutane sukan ce tarbiyya ɗin nan, kamar yadda ka ce, ya iyaye maza ba wato role ɗin iyaye mata ya mafi yawa.
Ƙwarai, rawan da iyaye mata ke takawa tabbas.
Ya kamata su taka a game da tarbiyya ya fi na maza.
To a gar makallahu, kafin mu je da nisa, iyayen kaga za su ce su suke biya kuma su suka fi sanin harkokin yau da kullum da rayuwar duniya, ke kina zaune gida, ya za mu yi to?
To kafin ka ɗauki kuɗin ka je ka biya masa ɗin tukuna, waye tarbiyyantar da shi? A ba sai ta gama tarbiyyantar da shi ta abu nan ɗinsa ba kafin ta baka ka je ka kai inda za ka biya kuɗin.
Kwarai da gaske.
Ai ita ce mai tarbiyya har yanzu. Iyaye mata ɗin nan su ya kamata su fara mai da hankali a game da yaya, saboda zaka ga mafiya yawa yaro yakan ɗauko al'adun uwarsa ne mafiya yawa, saboda da su aka fi zama.
Kwarai da gaske.
Yaro ya fi shakuwa da mahaifiyarsa fiye da uban shi, saboda auren da yake zama da ita ya fi wanda yake zama da mahaifinsa.
Kwarai. Mahaifi, ƙwarai da gaske.
Eh, saboda haka iyaye mata ne ya kamata gaskiya su fara mai da hankali a wajen tarbiyyar 'ya'ya ɗin nan, a su fara aza su akan irin waɗannan hanyoyi. Shi yasa ɗin muke kira ga cewa sai an wayar da kan jama'a, don yanzu ka gane mafiya yawa har yanzu kai ɗin bai waye ba.
Kwarai da gaske.
Kan mutane a duhu yake, ba su fahimci.
Kwarai da gaske, musamman muka ɗauki wannan gaban cewa yaro da zaran ya shiga jami'a to ya yi kuɗi.
Ya yi kuɗi kawai shikenan, kawai shikenan ya samu ya gama shi ya samu aiki.
Da zaran ya fara karatu kowane iri ne, ko da iyayen ba su fahimci ma wani ɓangare yake karantawa ba, ko kuma kila NCE yake ko diploma ko wani certificate ko jami'a, duka abu ɗaya ne.
Yawwa. Duka to wannan shine matsalar. Ya zama na cewa tun daga gida ɗin nan, malam, in ka kula da al'ummu irin kamar mutanen irin su Pakistan ɗin nan da makamantansu, in ka kula za ka ga a yaransu, mutum yaran da zai haifa ɗin nan, to zai tsaya ya tabbatar da cewa ya ɗora su akan wata sana'a.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga duk abin da yake nema a kansu yake, kuma ba bambanci tsakanin mace da namiji.
Na'am.
In mace ce ta zo, zai tsaya sai ya ga ta zama, in accountant zai zama sai ya tabbata ta zama accountant ɗin. In likita ne sai ya tsaya ya tabbatar da ya zama likita ɗin.
Mm.
Za su mai da hankali ne, za ga iya yaran da suka haifa ɗin nan, to sun tabbatar da cewa sun ɗora su akan wata sana'a da suke yi.
Mm.
Kafin in ya so shi kenan, su in sun tafi su ma abin da za su haifa haka ɗin za su yi. To in ka kula, wannan ita ce irin tarbiyyar mu ta da, kamar yadda na ce maka ɗin, za ka samu kowane gida da sana'arsu ɗin da suke.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
To mu sakin wannan ɗin aka yi,
Subhanallah.
sakin wannan ɗin ce aka yi. So abin da nake ganin ya kamata wato su iyaye, kamar yadda na faɗa ɗin nan tun da farko, yaro idan ya tafi makaranta, daga ya taso a makaranta ɗin nan, ka duba a cikin unguwarku akwai wani kafinta, ka je ka same shi, ka roƙe shi yadda kake biyan kuɗin makarantar wannan, ka biya wannan kafintan ya koya wa ɗanka aikin kafinta.
Mm.
Tun kafin ya girma ya gama karatun ya san gari, ya gari ka ganin cewa ya fi ƙarfin ya yi wannan aikin.
Mm. Mm.
Inda wani fulamba, samu wani fulamba ka haɗa su, ya je ya koyi wannan aikin.
Mm.
Idan akwai wani mai aikin electrician, haɗa su, ya zama dukkan yaran, kowane in yaranka guda biyar ne, To wannan yana can ka haɗa shi da wannan, wannan ka haɗa shi da wannan, wannan ya haɗa shi. Suna tasowa a makaranta, to inda za su tafi kenan kuma koyon wannan sana'ar.
Mm.
To ana da yaro yana zuwa ko digiri ya je ya gama,
Mm.
wallahi za ka ga mafi yawa ba za su ma su damu da cewa sai sun nemi aikin gwamnati ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda abin da zai gani, zai ce yanzu an ba shi ofa ta aiki, nawa za a biya ni? Da an biya duba iya gani 35,000 ce za a biya shi, sai ga cewa ai mutum ɗaya zai wa dubu aiki ya ba shi 35,000, ya ba shi 60,000 ma.
Mm.
Kuma ya ga kila wannan aikin kwana 2 ko 3 ma zai iya gama masa shi.
Mm.
To zai damu da cewa sai ya tsaya gwamnati ta ba shi aiki?
Mm.
To mutukar ba irin waɗannan hanyoyin aka ɗauka ba, ba za a rabu da waɗannan yaran da suke guje-guje suna bin mutane da makamai suna ƙwatar wayoyi a hannunsu. Don Allah ya kiyaye, ba fata ake ba.
Amin, amin. Mm.
Yanzu abin da muke gani ɗin kamar kawai ya tsaya akan hanya suke bi suna bin mutane suke bugewa suna ƙwatar wannan abin ɗin. Wallahi idan yawan su yayi yawa nan gaba da irin waɗannan ayyukan, rashin ayyukan yi ɗin da ake, gidaje za su shiga.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Gidaje za su shiga.
Mm.
To kaga yayin da aka ce kuwa kana zaune a cikin gidanka ba kuma baka da aminci, ai kaga al'amari ya lalace.
Ƙwarai da gaske.
To kuma mu muka ba da contribution wajen wannan abin, saboda mu muna da wani sangarci guda ɗaya a ƙasar nan.
Mm.
Ca muke komai gwamnati ta yi mana,
Subhanallah.
komai ca muke gwamnati ta yi, komai gwamnati ta yi, duk abin da wanda mu ya kamata a ce mu ma mun shigo ciki mun ba da gudunmawar mu don rage wannan al'amarin, a'a, turawa gwamnati muke gabaki ɗaya. To kuma ayyukan ba nata ba ne gabaki ɗaya. Tabbas akwai ayyukanta da za ta iya yi, amma akwai ayyukan da ba nata ba ne ba.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alheri. To akramakallah, a daidai nan gaban, ta yiwu yanzu an ba da misalan sana'o'i, wani mahaifi ya ce ai ɗan shi bai girma ba na cewa ƙila ya mai da hankali ya iya koyon wannan sana'an ko wani abu makamancin haka. To iyaye da ke da irin wannan tunanin, yaron sai yana zuwa makaranta, ya je islamiyya, ya je boko, an cinye awannin, yaushe ya samu lokaci da zai yi aikin sana'a? A bari sai ya ƙara girma ya yi wa yau, ƙila ya zaɓan ma kanshi sana'an da yake so, ko ba za a iya tirsasa shi kawai a zaɓi sana'a je a kai shi can ba, ya taso ya gan shi ya girma a cikinta. Wani shawara kuma kake da shi a daidai wannan gaba?
Wannan ba haka ba ne ba. Ai in ka kula, ko su kansu masu sana'o'in, ai ba kullum ne suke cikin sana'ar ba.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga sana'ar ai tana zuwa ne, sai in ta zo ne ake yin ta.
Mm.
Sannan kuma shi karatun ai ba titir ake yin sa daga safiya har dare ba, ai yana da lokaci.
Mm.
Saboda haka in dai ka haɗa shi da wanda zai koyar da shi aikin, shi mutumin ai ya san cewa yaron yana makaranta.
Mm. Mm.
Saboda haka ya san lokacin da zai riƙa kiransa yana bashi ilimin nan da yake da buƙata, tunda biyansa kake yi.
Mm. Mm.
Ai shi yasa nace ka biya shi, ba kawai ka tura masa yaro ba. Kawai yaro ya tafi ya je ya zauna ya wuni da yunwa, kai baka bashi abin da zai ci ba. Shi ya je can wurin shi ma tunda ba biyansa kai ba, ya bar yaro din haka da yunwa, da ƙarshe yaron kawai ya gudu ya bar wurin. Ya dawo shi bai je gida ba, shi bai je wurin wannan aikin bai gudu ya bar aikin.
Mm. Subhanallah.
Ya zama da cewa biyan shi za ka yi, ai biya jinga za ka yi da shi, ka koya wa yaron nan sana'a, amma yana makaranta.
Mm.
Saboda haka ya san lokacin da yaron yake makaranta, ya san kuma time da zai bashi ya zo ya je same shi ya koyar da shi aikin wani da yake aiki. Ai kamar subject ne.
Mm. Ƙwarai.
To kamar haka ne kuma dan babu wani ko shi kafinta da yake aiki, kafinta ai ba kullum yake cikin aiki ba.
Mm.
Shi ma lokacin akwai lokacin da akwai aikin, akwai lokacin da babu. Electrician ma haka ne. So a lokacin da suke da aikin, a lokacin da za su kira yaran su.
Mm.
Kuma sannan kar ka manta, akwai Asabar, akwai Lahadi,
Mm. Akwai lokacin hutu, dogon zango da ƙwarai da gaske.
duka lokacai ne, akwai lokacin hutu. Kuma bayan wannan, idan misali yanzu aka ce ni a kafinta ne, ka kawo min yaronka ɗaya, wani ma ya kawo min yaron, wata mata ma ta kawo min yaronta, ina da yara kamar guda 5, 10 a cikin anguwa wanda suna biya na, ai lokaci zan ware musu na musamman ai.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske, mutum zai ƙara mai da hankali tabbas.
So kawai zaka samu kawai makaranta makaranta ce, lokaci zaka ware musu na musamman.
Mm. Mm.
So kowane mai aiki zai zama cewa yana da yaransa a bayansa, ya san yana da yara 10, dan wani har sai ka je masa ya ce maka ma yaran sun yawa,
Mm. Mm. Mm.
kaga sai ka nemi wani.
Mm.
To kamar haka ne, dole ne ya zama na cewa an biya su Don ya zama na za su iya ɗaukar nauyin yaran su koyar musu.
Mm.
Na saboda hatta ma waɗansu kayayyakin aikin da za a yi amfani da su ɗin, kuɗi za su buƙata.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ba zai yi ka tura masa yaro haka kawai ba. Shi yasa da ce maka ɗin, wato tarbiyyar ɗin ta iyaye ce da farko. Ta iyaye ce. Kaga dole sai sun ƙara ɗaukar nauyin wannan al'amarin. Amma kawai shi kenan a tunkuɗa yaro. Amma abin haushi ma yanzu ka duba gani, sai ka ga hatta yanzu a karatun bokon ma gashi nan kaga yadda ake ta fama. Kuɗin ba biya ake ba, in ma wanda ake abin nan ɗin ma mutane cewa suke sai an ba su kyauta.
In an kalli ɓangaren islamiyya a ce dama wannan na Allah da annabi ne.
Na ce kawai wannan ya fi sabilillah kawai, karatun fi sabilillah za a yi.
Fi sabilillahi.
Karatun boko ma shi ma na fi sabilillah suke so a je a yi. Kawai ka tura yaro kawai shikenan. Wai ka je yaro shi a can wurin a bashi takardu, a bashi kujerar da zai zauna, wai a dafa abinci ma a bashi. To kai ko ne ya kai uban? Kawai kai abin da ka haifa kawai ka ba da ka iya.
Ya ta ma gwamnati addu'a kawai.
To kaga matsalan kenan. Shi haifar ya iya, kawai ya haifa ya miƙa wa gwamnati. Ta koyar da shi karatu, ta bashi uniform, ta bashi abinci, ta bashi komai. To yanzu mutumin da yake da irin wannan tunanin, don Allah yaushe kake tsammani zai iya yau yaro irin wannan abu? Bai ɗauki nauyinsa a gida ma, bai iya tsaya ya ɗauki nauyin yaro ba. Abincin da yaro ya ce yana cewa ya tura gwamnati ta bashi. Yaushe zai tsaya ya ce zai ɗauki nauyin irin waɗannan abubuwa ɗin
Ƙwarai da gaske, za a ga kullum fatan mutum ya gama gwamnati zo ta ba da aikin yi.
ta baka aiki?
Ƙwarai da gaske.
Ka gani kuma to kuma suna biyowa waɗansu, zaka da dama zaka ji 'yan siyasa ma suna amfani da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin.
Musamman wasu za a ga sun karkata nan tabbas.
Sai mutane su kasa gane cewa ba suna waɗannan irin maganganun ne wani lokacin don su samu biyan bukatunsu su. A riƙa cewa an ƙyale ku ba a ba ku aiki ba, an ƙyale ku ba ku aiki ba, an ƙyale. Sai da wuri kuma da shi ma wanda yake faɗan zai shigo ɗin, shi ma hakan zai ƙyale sun ba aikin zai iya dan ba zai iya ba. Gara mu gaya wa kanmu gaskiya.
Kuma musamman ma a kwanakin baya za ka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai ritaya, ko in ce tsohon shugaban ƙasa, ko shi ya yi irin wannan maganan diba da yanayin gurabun aiki a gwamnatance a ƙasa ga baki ɗaya, da kuma irin yawa da matasa ke da shi, da kuma yawa da kowace jami'a take fitar da ɗalibai kowane shekara.
Haka ne.
Bacin ma Allah subhanahu wata'ala yakan kaddara ita samun tsaiko na wasu makarantun, amma da zaka ga kullum ko a ce duk shekara akwai akalla sama da miliyan wannan sababbin da suka gama jami'a ne suna jiran su gama su samu aikin gwamnati.
To shi ne kaga kwanan nan yanzu nake jin cewa wata jiha ta buɗe abin nan, wai za su ɗauki malaman makaranta 5,000. To sai na ji ana cewa wajen mutum 67,000 suka yi applying.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to 5,000 za ka ɗauka. To yanzu wannan ko da ya yi kamfen da cewa zai yi zo ya ba matasa aiki, zai dai rage. Tabbas zai rage.
Zai dai rage.
So ba zargin su muke ba, amma dai mu muna ganin cewa ba abin da za su iya ba ne ba.
To akram kallahu, tunda abin ya nuna haka, yanzu zaka ga dan na ga abin ya kamata ya shafi ko mu taɓa abin da ya shafi mahukunta, musamman 'yan siyasa. Ganin kowane ɗan majalisa, musamman kaga yau an rantsar da dukkan 'yan majalisun dattijai da wakilai, sannan kuma kowa zaka ga akwai kila wani alawus alawus da aljihun shi yake samu wanda zai zo yi ma mutane aiki ko abu makamancin haka. Shin kana ga za su iya amfani da wannan daman kenan a maimakon su ce su je su nemo aiki a can sama ko a ƙasa, ai ta famar rarraba musu a ba su, a zo a kawo mazaɓu da ba zai ishi kowa ba? Shin kana ganin kenan wannan kuɗin da ake ba su na mazaɓu za a iya karkatar da shi kila a mai da hankali akan abin da ya shafi kafa, duk da ana da su, ba za a ce babu ba, wuraren koyar da sana'a, skills acquisition ɗin nan, wanda kila shugaban ƙasa ko gwamnatin jiha ko kuma masu sa kai, ƙungiyoyi masu zaman kansu suke yi? Shin kana ga su ma maimakon su ta irin ɓaɓatu da campaign a jawo hankalin iyaye, tunda wani uban yana da kila haƙƙi na cewa wane ya ce idan muka zaɓe shi zai nema ma 'ya'yanmu aikin yi, wani ya yi imani da wannan ya je dangula mashi ƙuri'a, saboda dama kila yana da fatan kila ai aikin yin ba lalai sai an bashi aikin ofis ba, amma kuma ba kila ba a mai da hankali wurin ƙara faɗaɗa masana'antu ko kuma wuraren koyon sana'a na zamani Tunda komai na tafiya da zamani, yaran sun yi karatu, idan aka haɗa da karatun zamaninsu da kuma sana'an, za a fitar da wani abu mai girma wanda zai amfani matasa da al'umma a kusa ko a nesa. To ya abin yake?
Baka ƙara ma fahimta ta da kyau ba. Wato ka gane,
Amma ina ga kafin nan ga muna tare da wata akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malama Aisha, barka da shigowa.
Na'am. Barka dai malam, an yi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau. Daga wace jiha kike kiran mu?
Daga Kano ne.
To Malama Aisha, fatan kin ji maudu'in da muke tattaunawa, kina da neman shawara?
Eh, na ji magana, amma malam, shawarar da zan bayar ga matasa ne.
Na'am. Na'am. To.
Abin da ya kamata matasa su yi, malam, gaskiya yanzu an gaji a karatu, a yi aikin gwamnati, a yi karatu, a yi aikin gwamnati. Kuma aikin gwamnati ga shi ba ya samuwa.
Ƙwarai.
Shi yasa gaba ɗaya za ka ga jobless sun yi yawa, waɗanda ba su da aikin yi. To shawarar da nake so malam ya daɗa ba wa matasa, karatu abu ne mai kyau. Ya kamata ko da kana karatu, ya zamana cewa kana da sana'ar da za ka yi. Kar ka dogara ga iya wannan karatu shi kaɗai da kake yi, ka ga wai iya shi kaɗai za ka dogara.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne shawarar da zan bayar.
To shikenan, Allah saka da alheri da wannan gudunmawa da kika bayar, kuma insha Allahu malam zai ƙara faɗaɗawa, ko in ce zai ƙara caccakan matasa akan su zabura su miƙe. Duk da maudu'in dama a haka yake.
Mm.
Da zarar na yi haka sai malam ya dawo da ni ya ce ban fahimta ba.
Na'am.
Duk da ko ni matashin ne ina ga.
Na'am.
Na makar makallahu.
Wato ainihin al'amarin ka gane, shi yasa nake nuna maka cewa shi har kullum, shi yasa ake cewa wai mutum ɗan gata zai yi wahala ya zama mutumin kansa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da zai sa rai sai an mun, sai an mun, zai wahala ya zama mutumin kansa. Abin da muke kira ga shi ɗin, kwata-kwata mutane su cire hankalinsu daga kan cewa sai gwamnati ta mun, sai ɗan siyasa ya mun, sai ɗan majalisa ya mun, sai gwamna ya mun, sai kaza ya mun. A'a, su iyaye ɗin tun daga farko ma yadda suka ɗauki yaronsa suka kai shi makarantar boko, suka ɗauke shi suka kai shi makarantar allo suke biya ya yi karatu, haka za su ɗauke shi su je su nemi mai sana'a su ba shi kuma su riƙa biya.
To akar makallahu in wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Mama Khadija, barka da shigowa.
Barka dai malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah, fatan kina tare da mu kin ji maudu'in da muke tattaunawa akai.
Ina neman shawara ne.
To bismillah, na'am.
Ni ce mai gidana bai karatu ni da komai ba, gaskiya duk abin da nake so yana yi mini.
Na'am.
Sai nake tunanin to zama haka nan ni kuma ba na so, ba na sana'an komai. Na ce kuma ina tunanin kuma in na matsa mashi zan yi sana'a, abubuwan da yake yi min kamar za ya ɗan daina. Shi ne nake neman shawara a kai.
Na'am.
Amma in na mashi magana zan fara kasuwanci ya ce mana a'a, ba yanzu ba. Ni kuma zama haka nan ina nufin in kama wani abu ne. To ina tunanin in na matsa mashi kamar in na zan yi kamar abin da yake yi min zai daina, kuma ba lallai ne abin da na samu a kasuwa ba ya min abin da yake yi min.
Na'am.
Shi ne nake neman shawara a kai.
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani daga wurin malam Maman Khadija bi iznillah. Na'am, kina akramaka Allah, kafin ka ci gaba, idan na fahimta, wato iyaye musamman na zamanin nan da matasa da ke tasowa su gane cewa abu uku kenan yake kansu.
Mm. Mm. Haka ne,
Akwai ilimin addini da ilimin zamani da mutum ya ƙara zama ɗan zamani, sannan kuma akwai ilimin sana'a.
haka yake. Mhm. Su ne tarbiyyar da za a ba, su ne tarbiyya.
Guda uku. Wato kenan a dawo rakiyan cewa akwai ilimi, akwai boko sana'a.
Mhm.
Kenan musamman na ɗauki wannan gaba, akwai masu boko addini, boko kaza kaza, amma dai akwai boko sana'a.
Mm.
Kenan wannan boko sana'an ya kamata a fara dawowa daga rakiyan boko sana'an nan, mutum ya gane cewa babu wani boko sana'a, sana'a zaman kanta take yi. To akar makalla na ɗauki seti kenan.
Yawwa, wannan shi ne yadda ka ɗauki ɗanka ka kai wa makarantar boko kake biya, ka ɗauke shi ka kai makarantar Muhammadiya kake biya, to haka za ka kai shi wurin mai koyar da shi sana'a kuma ya koya masa sana'ar.
Na'am. Akwai makarantar sana'a.
Yayin da aka ce da kai yaron nan ya taso da wannan sana'ar, ya iya ta, yana karatun yana sana'ar, a Yanzu ba muna sa su suna yin karatun Arabiya ba?
Kwarai da gaske.
Ya hana su yi karatun boko?
Ina.
Ai bai hana su ba.
Kwarai.
To haka kuma sana'ar ma ba za ta hana su su yi wannan ba. Yayin da aka ce yaro ya gama wannan din, yana da sana'ar already, ba neman ta zai ba.
A hannu. Mm.
Already yana da ita, ya iya ta.
Mm.
Kawai zai je ya ci gaba da yi, kuma sannan a cikin ta yake.
Kwarai.
Ba yanzu zai je neman ta ba, ba yanzu zai je neman ilimin ta ba.
Hmm.
Dama tun da ya taso yana yaro yana cikinta, ana koyar da shi yana yi.
Mm.
Wataƙila ma kafin ma ya gama makarantar ma ya fara samo nashi aikin a cikin unguwa, yana zuwa wurin mai gidan nashi yana yi.
Kwarai da gaske. Mm. Hmm.
So kar kai mamaki nan gaba idan ya gama makarantar ma an ka ce da shi ya zo ya yi aiki, ya ce a'a, ai sana'ar nan ta wani ta fi mun aikin.
Mm. Dan ga su nan da yawa, akwai misalai ƙwarai da gaske.
Shikenan.
Hmm.
Wannan ita ce hanya kawai da za a bi a kawar da wannan rashin aikin yi na matasa da wannan zaman banza da suke yi.
Mm. Mm. To akan kallahu.
Amma yaro ya riga ya girma, a lokacin zaka ce bayan ya gama karatu, a lokacin zaka ce ya koma ya je nemi sana'ar, zai yi wahala.
Mm. Ba fafa gora ranar tafiya kenan ina. Mm. Kwarai da gaske, kuma kila zaka ga ko da an dace a nan ɓangaren, sai dai mutum shi ya ga rana za ta yawwa, ƙwarai da gaske, mutum ya kai kansa ya je ya koya da kanshi.
Ya ga uwar bari ya kai kansa, sai dai irin wannan yawwa ya ga gogo sai tafi ya je kai kansa.
To aka makalla. Mm. Subhanallah. To aka makalla, a ba yawa gaskiya.
To kuma ba su da yawa. Yawwa.
Kwarai, to wasu iyayen za su iya cewa akwai sana'an da yana tafiya ne da ilimin shine sana'a abokance.
Mm. Mm.
Misali wanda ya karanta abin da ya shafi sanin magani, pharmacy misali, ko likita ko abin da ya kama da haka.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana akwai a harkan bokon zaka akwai karatuttukan da tare da aikinsu suke zuwa, musamman abin da ya shafi kimiyya da fasaha misali.
Haka ne. Mm.
To iyaye za su iya tsayawa su ce a'a, to ai ni kila ba da ni ake ba, tunda ɗana bai karanta commercial ba, bai karanta harkan kasuwanci ba, ko bai karanta, a'a, shi da zaran ya gama dama likitoci sun yi kaɗan a Najeriya, sannan masu aikin kaza sun yi masana kaza sun yi kaɗan, ina ga ɗana ai zai iya makalewa wuri kaza.
Mm. Mm.
So ban sani ba wannan ya shafe su ko ya abin yake?
Ai shi sa na ce maka irin waɗannan ɗin akwai su, ba za a yi jamu a ce gaba ɗaya ba.
Mm.
Akwai irin waɗannan na ce maka ba su da yawa.
Mm.
Ƙalilan ne a cikin yara ɗin wanda suke kaiwa ga wayannan ya iya ya zama injiniya, wannan ya riga ya zama lauya ne, wannan ya zama abin nan ne, likita ne wanda zai iya yin aikin.
Mm.
Ba su da yawa daga cikin yaran da suke fita.
Mm. Mm.
In ka kula yanzu kusan kashi 80 a cikin 100 na yaranmu da suke fitowa daga makarantun, in sun fito ɗin kawai yaran ne kawai.
Mm. Mm.
Ni ina da aboki automobile engineering ya je ya karanta ya gama, wai ya dawo har masters ma.
Ya salam.
Amma akwai lokacin da muke tafiya da ni da shi a cikin mota, fan belt ɗin motarsa yanke, wallahi ya kasa sawa.
Mm. Subhanallah.
Kuma akwai fan belt ɗin, kuma injiniya yake kira, injiniya ne, amma ya kasa sawa.
A'a. Hmm.
Ƙarshen ta yaro ƙarami aka turo mana ya zo ya sa mana inji fan belt ɗin.
Hmm.
Saboda haka kaga kenan ko da a ce yana karanta engineering yake, to amma kuma ka haɗa shi da makaniki mana, roadside makaniki
Mm.
ko civil engineering yake, haɗa shi da waɗansu da wani engineer da suke aiki a site, ya riƙa ɗaukar shi suna tafiya, yana practicing,
Kwarai da gaske. Mm. Yana karanta, yana ƙwarai, yana karantawa a can a makaranta, ya karanta a nan kuma ya yi aiki a aikace.
yana koyo aikin, yana koyo shi a aikace.
Kaga kusan za a iya cewa an haɗa kai ma da tsakanin karatu da aiki da yaro zai fahimta 100%.
Ka gani?
Mm.
Allah ya wa yaran nan suna da wato fasaha ba ta wasa ba.
Baiwa da fasaha ƙwarai da gaske. Mm.
Wannan abin zai ceto ƙasar mu. Yanzu abin da wani abin haushi da zaka gani, ka duba ga wani irin dan kyakkyawan na ɗin nan, wanda ake kiransa a daidaita sahu.
To ina ga gamu da wani akan layi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am Malam Suleiman, muna jin ka. Wa alaikum salam daga jamhuriyar Niger, in na faɗa daidai, daga nan kake kiran mu?
Daga jamhuriyar Nijar haka ne.
To barka da shugaba Malam Suleiman. Menene shawaranka ko tsokaci ko abin da ya kama da haka?
To, na farko zan gaida ku, zan ku godiya ga malam, Allah ya saka mai da alheri.
Na'am. Allahumma amin Malam Suleiman.
Face na daɗe tun da Allah ya sa an ka kawo Africa TV 3, tun tana Sudan muna kallon ta ko da yaushe, muna sauraron ta, muna ba da ra'ayin mu, amma alhamdulillah gaskiya ban taɓa ganin Allah so kun gayyato wani malami wanda ya ba da shawara wadda ta za ta umarnin mutane irin wanga yau.
Mm.
To alhamdulillah.
Paske shawarorin da ya ba da su ne ya kamata fi sabilillahi da mu uwayen ɗaya mu doka. Don duk abin da ya mai damu baya kullum in mun sa ɗayan mu karatu mu tsammanin gwamnati ya ba su aiki. Kuma Allah ya kama wani zamani mutane ana da yawa.
Ƙwarai.
Paske sai ka iske misali magidanci guda yana da ɗan da ya kai 10. To misali in ka ɗauki Najeriya ita da yawa, ƙasa mai mutum fiye da miliyan 200. To an ce kowa ko da ɗa biyar biyar gare shi ya wurin da zai ba shi aiki. To ana samun magidanci mai ɗa 20, akwai mai ɗa 30.
Ƙwarai.
To ya kamata lalle a shawarar da malam ya ba da, wannan shawara ya kamata a sa ta cikin mizana awo. Domin shawara wannan tana ƙoƙwana kware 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 wallahi na jima na jima ban sami shawara wadda ta bani kuzari ba irin wannan wanda malam ya ba da.
To alhamdulillah.
Muna fata Allah saka muku da alheri, Allah biya.
Amin.
Amin, amin Malam Suleiman, tare da
Amin.
Mun gode, mun gode.
ku. Amin, amin. Allah saka da alheri.
Mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Adalla.
Na magana maka duk da lokaci yana nema ya ƙure mana, amma a daidai gaban nan kusan in koma a maganan Malama Khadija, ko kuma in ce Maman Khadija, da ita mace ce tana da irin wannan ra'ayi. To amma kuma idan ta kalli mai gidanta na cewa shi kaman bai da ra'ayin ta yi sana'an nan, wanda tabbas a cikin iyaye akwai waɗannan. Ko ni da na taso akwai gidan da na sani bokon nan kawai ake yi. Zai yi babu wani zancen wai ka ce ma mahaifinka za ka je kai sana'a, sai dai idan ka kai kanka a ɓoye. Amma dai babu wani balantana a ce uban shi ne ya kama hannu ya je ya kai ya ce ga sana'a kaza.
Ya je ya nemo maka sana'a.
Akwai waɗanda ma sun fara sana'an haka na aka ce musu a'a, ka je ka yi karatu yanzu, in baka yi karatu ba me za ka yi, kaza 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 da abin da ya kama da haka.
Su dawo gida.
To mu ɗauki Malama Khadija, Maman Khadija, kaga mace ce, ga ta a gidan miji, duk da babu wanda aka ce sana'an nan mace ne kawai za ta yi ko namiji ne kawai zai yi, kamar yadda ka fara a shimfiɗawa. To amma ita shawarar da take nema, ga ta tsakanin zaman aure, mijinta idan ta ce za ta yi sana'a sai ya ce tukuna, sannan kuma yana ɗaukan ɗawainiyarta daidai gwargwado. To amma kullum tunanin ta kila bukatunta za su iya ƙaruwa, ko ita da 'ya'yanta, wani abun ba sai ta jira shi ba.
Haka ne.
So ita kuma da zaran ta yunƙura tana da wannan karsashin na ta yi sana'a, sai ta ga idan ta diba mai gidan bai so, ko kuma da zaran ta yi magana ya ɗan kau da kai misali, ita kuma tana tsoron kar ya zo ya shafi tattalin arzikinta na ya daina waɗansu ababen ko da ta fara sana'an kuna abu da makamancin haka. Menene shawara a daidai wannan gaba?
Shawara ita ce kawai ta ba a hankali ta fahimtar da shi. Duk abin da mutum bai fahimta ba, faɗa zai da abin.
Ƙwarai da gaske.
So kai za ka yi ta ƙoƙari yadda za ka yi ka fahimtar da shi. Ah, yanzu abin da muke faɗan ai, mutanenmu ɗin ba su fahimci abin ba ne ba.
Ƙwarai.
Shi yasa muke ta so a ƙoƙari su fahimta ɗin. In suka fahimta fa, a magana ta ƙare. Sai su ƙi ma yin waɗancan ɗin ma. Sai su ƙi ma zuwa makarantar ma. Su ce ai bata da amfani, in ka je kai ma bata da amfani.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So ta yi ƙoƙari ta fahimtar da shi. In ta ga ita ya gagare ta, ba za ta iya ba, to ta sa hikima a ciki. Ta sako waɗansu waɗanda za su iya su fahimtar da shi ɗin. Daga zarar ya fahimta, shi zai taimake ta wajen yin wannan ɗin. So ina ga abin da ya kamata ta yi kenan.
To Allah ya saka da alheri. Mu dawo kan matasa.
Amin.
Matasa wasu mu sukan raina sana'a. Su ce a'a, sana'a kaza, sana'a kaza, musamman kila waɗanda ba a samu irin wannan fahimtan ba. Amma muna kyautata zaton insha Allahu masu tasowa matasa ire-iren mu, kaga za mu canza mu akalan mu ƙwarai da gaske, diba da kila irin kalubalen da matasa ke fuskanta a wannan zamani ko a irin wannan yanayi, ya kai ga kila shugabanni sun fara fitowa keke da keke su ce kai, kaza kaza ne kawai, kowa ya san inda dare ya yi masa. To wasu sun tsinta ne ta sama cewa sana'ansu su yi a daidai irin wannan gaban da kila sun shiga jami'a ko yaro ya riga ya girma. To su kuma idan an kalle su, wata shawara za a ba su waɗanda suka kama abin da wuri? Don sabida yara ne ko matasa ne da zaka ga akwai gurbinsu idan suka taso, waɗannan kila su ƙarfafa waɗannan ko waɗannan su rusa waɗansu ababe da waɗannan ke yi. To idan matashi ya taso bai samu wannan ƙwarin gwiwan daga gida ba, kila iyayen shi suna so, Ya zai yi? Kowace shawara za a bashi a daidai inda shi ya tsinta yana yi, amma kuma abokanan shi karatu suke yi, ba su mai da hankali akan wannan abun ba. Saboda za ga dole sai ya samu wannan ƙwarin gwiwan, bai wuce sai ta kushe shi, sai ta soko mishi waɗansu ababen da ƙila za su ɗauke hankalin shi.
In ya ji wannan maganar da muke yi din, ya mai da hankali a kai, ya je ya kai kansa.
Ƙwarai da
Ah, talauci fa. Da wannan din da ya je in ya shiga a ce masa dariya da talauci, wannan ya fi zafi?
A'a, ina, a fili ne ai.
Ka gani yanzu kaɗan duk abin da zai in ya samu aikin ma ko ma menene, ko an bashi aikin ma ko menene, ba kuɗi za a bashi ba?
Kuɗi ne dai.
Yanzu kaɗan abin da nake so in nuna maka, ka duba wani abu ɗaya. Yanzu wannan da daidaita sahun nan da ake, kuɗinsa yanzu ya kai ina jin kusan miliyan 1.
Da wani abu.
Yanzu a ce mu Najeriya saboda lalacewa ta ɗauki naira miliyan 1 ka je ka kai wata ƙasa a baka wannan abu. A nan wurin yanzu za ka samu yaro da ko primary school bai ba zai kera maka boarding trailer.
Ƙwarai.
Boarding trailer.
Ƙwarai, mun sha gani ga su nan ƙwarai da gaske.
Ko primary school bai ba fa zai iya koya, sai kuma ya gagara kera wannan a daidaita sahun nan. Yara ga su nan masu basira, masu fasaha, kawai saboda duk an taru daga iyaye da hukumomin da sauransu da al'umma duk gaba ɗaya an wofantar da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Kawai shikenan muna nan kawai ci ma zaune, kawai sai dai a riƙa mana wato fa abin fa wato na fa sai an haɗa kai ne fa, a tashi gaba ɗaya ne fa, a yunƙura a tashi gaba ɗaya ne fa. Ba laifi ne na iyaye kawai, da hukumomin da su iyaye ɗin da al'umma gaba ɗaya fa, sai fa an haɗa kai fa, sai an canza tunani ne.
Ya salam.
Idan ba canza tunani aka yi ba, aka ce akan wannan system din za a zauna, wallahi shi ne nake gaya maka ɗan, I'm very sorry, yaran nan ba wai kwatar abu a hanya ba, wallahi cikin gida gida ma su suna karɓa saboda babu abin yi.
Ƙwarai da gaske, saboda za a iya cewa yaro zai yi amfani da wayewan shi da karatun shi ya zamanantar da wani abu mara kyau, musamman kwacen. Misali a sa ilimi a cikin shi, a canza dabara, a yi kaza.
Babu abin yi, babu abin da zai yi. Waɗanda suke a gabansa ma a gabansa sun riga shi gama da shekaru 3, 4, ba su samu aikin ba.
Subhana.
Ya gani ba su samu ba, shi ma yana nan zaune bai samu ba, kuma ba ya da hope. In an buɗe portal an ce za a ɗauki ma'aikata yawa, sai ga ɗan ɗaruruwa ne za a ɗauka. Za a ɗauki mutum 300, 400, mutum 30,000 sun yi apply.
Kuma ƙwarai, kuma kalubalen da ma ake fuskanta kenan, za ga duk wani aiki kalubalen farko da ya kamata ma kila mahukunta su kara mai da hankali a cewa suna da gurbin da bai wuce mutum 1,000 ba, amma mutum 100,000 sun zo suna neman abu.
Zai sa rai? Sun zo suna nema. To ya za ka yi? Ya za su yi? Tunda suna zaune ba su da abin yi, ba a koyar da su abin da za su yi ba tun da farko. To kuma wa yake da haƙƙi ya koyar da su ɗin? In kai kana ganin wai hukuma ce take maka, to in ba ta yi maka ba kai kuma sai ka bari ba za ka yi ba.
Ina, ai ba hukuma ta haifi ɗan ba.
Wanda kai ya kamata a ce ka fara yin abin ka, ita hukuma taimaka maka ne za ta yi.
Ƙwarai da gaske.
Taimako ne za ta yi maka a ciki. Saboda haka wannan abu haƙƙi ne gabaki ɗaya wanda na iyaye ne. Na iyaye ne, haƙƙi ne na iyaye. Su mai da hankali, su dawo da tunaninsu baya, sai sun canza tunani. Kuma gaskiya akwai abin nan a game akan malamai da sauran shugabanni da waɗanda da kamar irin ku yan waɗanda kake da kafofin watsa labarai na dage fa wajen fahimtar da mutane fa. Sai an dage wajen fahimtar, dan abu da yawa wani abin gashi a gabanka, in ba wani ya zaburar da kai nuna maka ba za ka fahimta ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma da wani ya taba ka ce ma abu kaza, sai ga ah, haka ne fa. To sai ka ga mutum ya saboda haka gaskiya abin sai an tashi tsaye.
Ƙwarai da gaske.
Abu ne, aiki ne na mutane da yawa, ba na mutum ɗaya ba.
Ɓangare ɗaya zai ɗauki ragaman abin ba, ƙwarai da gaske. To ina ga akarmakallahu bari mu wani irin sauka ko naɗa tabarmar shirin da wata iriyar duka na dukkan ɓangarorin. Yanzu kai tsaye mu ɗauki ɓangaren iyaye da uwa da uba. Mecece shawaran ƙarshe da za a ba su a matsayinsu na iyayen waɗannan yara da kuma tarbiyyansu, kamar yadda dai Allah subhanahu wataala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Kaga a nan duniya muke rayuwa, amma aka ce kowa a nan ya dage bauta ma Allah dan ya tsira a gobe kiyama, kuma ragaman yana kan iyaye.
Haka ne.
To kenan wana shawara za a ba mu iyaye cewa fa tsirin yara a nan zamantakewar rayuwar duniya, tunda Allah da kanshi ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kowa yana da rabo da kaso a duniya, mutum bai kamata ya mance da shi bai tashi ya nema. So wana abu za a ba su a matsayin guduman da za su fasa wannan duhun kan da yake kansu, musamman wasu na
A kawai shawara ce, shawara ce kawai guda ɗaya, ba su makara ba.
Ba makara ba.
Kwarai da gaske.
Eh, shine kawai magana. Ba a makara ba, su makara ba. A yanzu hakan nan ba su makara ba. Abin da ke faɗa ɗin, su fara su gani.
Ko da ko 'ya'yansu sun kai shekara 20, 25, kila su dawo da yaran kenan su ce wane zo mu je wurin bakanike, wane zo mu je wurin.
Ka jarraba, ka jarraba. Ai kamar yadda na gaya maka din, da wannan jin kunyar da talauci, wanne ya fi masa? Ai kiran su za a yi, a fara gaya musu su ɗin, kuma a ɗauki na baya da su ɗin a kai su gani, a ɗauki na baya da su ɗin a kai a gani. Su ɗin kuma a kira su a ci gaba da gaya musu wannan ɗin. Su ma kamar yadda ake ba su shawarwarin ɗin za su fahimta. Ai mutum zai gane, ah, ka zauna ka gama karatu shekara 2, shekara 3, shekara 4 baka samu aiki ba. Kana zauna a gida sai dai a zuba ma tuwo, kana kallon yara suna ɗinki, kaga al'amari ya lalace.
Subhanallah. Asha asha asha, ƙwarai da gaske.
So ina an ce maka ɗin wane ka je ga wane za a haɗa ka da shi, ka je ya koya maka aiki kaza kaza kaza, watakila a lokacin zai gano, zai ga cewa lallai so bayani ɗin nan ka yi wa mutum bayani ɗin kamar wato tunatarwa ce. Wa zakir ne har yanzu, fa inna zikira tanfa'ul mu'minin.
Kwarai da gaske. To ƙwarai da gaske.
Haka ne, sau ka tunatarwa ce, ka tunatar din, ka dinga tunatar da su din, su din ana kiransu, ana tunatar da su, ana gaya musu, za su fahimta. In ko da duka gaba ɗaya ba su yi ba, za ka rage.
To akan kallai. To Allah saka da alheri. Ganin shi matashi ko ɗalibi ya tsaya tsakiya ne. Baina ta nan iyayen shi su yi tarbiyya su turo shi. Ta nan ɓangaren kuma zaka ga malamai ne. To su malamai wani irin rawa ya kamata su taka, tunda yaran nan tun daga matakin sakandare, jiniya gaba da sakandare, har a ta yi na gaba, har a ta yi jami'a, za a ga dukka dai yaran nan suna hannun malamai. Wanda za a ga duk da dai da wuya matashi da ya yi shekara 20, 25, 30 ya iya cewa cikin malaman da suka koyar da shi wani ya zaunar da shi ya bashi irin wannan bayanin, ko wane wannan karatun da kake yi ya kamata ku ɗalibai na ku yi kaza, ku yi kaza, ku san kaza, ku san kaza. Su so ne shawara za a ba su dangane da su ma dole suna da wata muhimmiyar ruwa da za su taka.
Su malamai?
Kwarai da gaske.
Eh, su ma hakan ne, su ma wakirin ne. Ai su ma abin da za a yi din kenan, su ma abin da za ka gaya musu din cewa su bi, su ma su bi ɗaliban nasu din, su fahimtar da su. Saboda har kullum yaro ya fi jin maganar malaminsa ma fiye da ta iyayensa. Saboda kila yana ganin malamin sha'awarsa yake. Ka gane, har sai ga yana koyan maganarsa, yana koyan sa kayansa, yana abin nan. Saboda haka in ya faɗi magana za ta fi tasiri fiye da ta iyayensa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka malamai su ya fi kamata su dage tsaye wajen fahimtar da yaran cewa ga abin da ya kamata su yi din.
Kwarai. Kaga ɗa ko bai samu ba a gida zai samu a nan ya saitu.
Ya samu a makaranta, in ma ya ji a makaranta, a gida ya tafi can makaranta din inda wurin da yake sha'awar abin nan din, kuma sai ya ga a can din ma abin da aka sake gaya masa kenan cewa wancan din fa ita ce rayuwar, ita ce sana'ar wancan din, tsaya da kyau ka koya.
Eh, da yake ƙwarai da gaske, kila a gobe ga abin da zai zama.
To wannan din zai sa yaran su fi mayar da hankali.
Kwarai da gaske.
Saboda gaskiya ne malaman ɗin nan suna da tasiri ƙwarai a kansu, su ya fi kamata su mai da hankali akan fahimtar da yaran. To amma su din sun fahimta?
To ai inda tarka-tarkan take kenan. Tun da za ga musamman a wannan zamanin za ka ga wasu suna mai da hankali kawai ai yanayin makaranta mai kyau, yanayin malaman da za su koyar da ɗanka ilimi mai amfani, misali ilimin da zai haska mishi goban shi.
Yawwa, yawwa.
Suna ganin ai duk ya ta'allaka ne da nan cewa idan ɗa, shi yasa ka ga na kawo maka maganar malamai, cewa idan yaro bai zage ya yi karatu ba a yanzu a jami'a ko a sakandare, da ƙila yana hango jami'a gobe yana fita, to ai tun daga nan shi zai nuna cewa ƙila ba zai zama wani abu ba, ko kuma ai duk waɗanda suka zama shugabannin kaza, ai ta kawo misalai na cewa wa yake son ya zama kaza, to wani ai sai da yi kaza yi kaza kaza. Ba za ka taɓa ji an ce maka wani ai sana'an fawa yake yi ba, daga nan ya tashi je ya zama abu kaza ƙila a gwamnatance.
Malaman kansu din suna da buƙatar a wayar da su wannan din.
Ya salam.
Su kansu malaman. Tunda su suke ɗura wa yaran ire-iren wannan idea din.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan su kansu ba su fahimci al'amarin ba.
Subhanallah.
Ba duka ba. Tabbas akwai masu suma, akwai wanda da dama sun fahimta.
Ƙwarai.
Kawai suna cikin system ɗin da ba yadda za su iya ne. Suna cikin system ɗin amma ba yadda za su iya, ba za su iya gyara shi ba.
Ya salam.
To amma gaskiya ne idan da za a taru gaba ɗaya a yawa ɗin, tabbas da za a samu canji.
Ƙwarai da gaske.
Za a samu canji.
To Allah ya samu dace.
Don gyara baya yiwuwa gaba ɗaya lokaci guda. A dai fara ne. To idan aka fara suna gani kaɗan kaɗan kaɗan.
To mun dawo ɓangaren gwamnati ko mahukunta.
'Yan siyasan mu da shugabanni su wace iriyan rawa za su taka idan aka kalli matashi da kuma ƙila sana'an yi a hannun shi?
Wato gyara ya kamata a yi wa makarantun gaskiya, wato su tashi daga makarantu na koyo yare su koma makarantu na koyo ilimin zahiri.
Agrabakallahu.
Ai dan daɗin ba haka ba ne ba. In ka kula, mafiya yawa daga cikin injiniyoyi da duk dai ma'aikatan da suke aikin ilimi a nan wurin ɗan a makarantun ma ai suka koyo. To amma me ya sanya yanzu makarantun ba irin na daɗin ba ne ba, ba irin na da ba ne ba. A wancan lokacin yaro zai koyo karatun, zai koyo kuma sana'ar. Amma a yanzu ya ta samma cewa yaro sai je har ya gama ya fito ɗin bai iya sana'ar komi ba, saboda me? Babu ma kayayyakin aikin. To shi ya sanya ɗin ko muka kira ga cewa mutane su bar raja'a da hukuma ɗin gaba ɗaya a ce sai ita ta yi. Ko ma a naku gefen ku yi ƙoƙarin abin da za ku iya yi. Idan kun yi ɗin za ku rage mata nauyi, za a rage wa hukumar nauyi.
To amma an rage mata nauyin, wata rana ba za ta ce gaba ki ɗaya nauyin ya koma kan wasu ba, iyaye su ci gaba da ɗauka an sun ɗauki kiran nan a haka ko sun fahimci lamarin a haka, su ba su da wani haƙƙi da ya kamata su sauke ne su.
Ya zai yi a ce a rufe makarantu? Zai yi? Ka taɓa ganin ƙasar da aka yi haka?
A ai ba wai makarantun ba, aka raba lawo cewa su ɗin su gane cewa wajibinsu ne su tanaji ababe na zamani na koyar da sana'a da wuraren koyar da sana'a, da kuma kila cewa kamar yadda kai magana akwai yaran da suke da fasaha ƙwarai da gaske, to amma rashin mai da hankali a kansu ba ma san suna yi ba.
Eh.
Sannan kuma kila akwai ci gaban zamani, ka ɗauki kowane fanni, noma ne, kiwo ne, wane ne, akwai ci gaban zamani da hukuma ko mahukuntan nan suna gani da idonsu. Kila da za a riƙa kawo irin waɗannan ababen zai ƙara taimakawa ko koya abin.
Tabbas zai taimaka ƙwarai da gaske, amma kar ka manta lalacewar da al'amura suka yi a ƙasar nan ɗin yana da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Gyaruwar su lokaci guda ba abu ne mai yiwuwa ba.
Kenan matasan ma su daina hango wani abu na can sama na cewa ai sai an yi kaza za a yi kaza.
Sai
Ya salam.
ba zai yiwu ba. Lalacewar abubuwan sun yawa. Kaga kaɗan ɗinta yanzu koke-koken da ake zaka samu a ce makarantu ginin ma ya rushe.
Subhanallah.
Ballantana ka ce wai takardu, ballantana ka ce kujeru da suke ciki, ballantana ka zo ga malaman. So wace hukuma ce kake ganin za ta iya zuwa lokaci guda ta iya gina wuraren, ta iya sa takardu, ta iya sa kujeru, ta iya ɗaukar malama duk gaba ɗaya lokaci guda? Abu ne wanda zai iya yiwuwa kuwa?
Ina.
So ka gani za ka samu dai kawai abubuwa ne wanda an yo sake tun can baya, abubuwa da yawa sun lalace, kuma gyaran su lokaci guda zai yi wahala.
Subhanallah.
Kawai dai mutane muna da yaudaran kanmu ne. Ko ma waye zai zo zai yi iya gwargwadon abin da zai iya yi ne ya rage dai, ya zama an rage a riƙa ci gaba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Don inda ana ɗorawa akan abubuwan da ake yi din, to watakila a hakan ne za a zo a cimma nasara a abubuwan da ake so din.
Gaci ƙwarai da gaske.
To amma gaskiya ba abu ne mai yiwuwa lokaci guda ba. Ai maganar ta mutum da farko abin da muka ɗauko ta akai muka ce mutane su rage yawan dogaro da hukuma, su rage yawan dogaro da hukuma, su tsaya da ƙafafunsu wajen nemawa kansu abubuwa, sai su rage wa ita hukuma ɗin nauyi ta yadda za ta iya ƙila ta ba da wanda za ta iya ɗin. Amma a raja'a a kanta gaba ɗaya a ce ita ce za ta yi komai, ba abu ne wanda zai yiwu ba.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
A sakan 20 ko 15, da matashi mai karatun boko mai sana'a da mara sana'a da wanda yake ga yana da sana'a a hannu a karatun da yake yi, amma akwai ritaya, akwai kaza, akwai kaza, akwai jinkirin albashi, Allah ya kyauta, akwai maganan a kila an tafi yajin aiki ko a ce kila kuɗi ba za a biya ba ko kaza, za ga koma shi ma mai aikin hannun a hannun shi, shi ma za a zo lokacin da kila sai dai ya zauna ya tabin gwamnati bashi ko na makamancin haka, Allah ya kyauta. Duka a ƙarshe mecece shawara gare su?
In kana da sana'ar yi, ba ruwanka da duk waɗancan abubuwa.
Kwarai da gaske.
Akwai ranar da za a ce an fita ba a aski?
A ina.
To akwai ranar da ba a gini?
Ina.
Akwai ranar da ba a yin fawa?
Hayya, ina.
Saboda haka rashin sana'a kawai, kawai nemi sana'a yi kawai.
To masha Allahu.
Za a same ka gida. In dai ka iya sana'ar ka ɗin, za a neme ka har gida. Amma in baka da ita ne, duk waɗannan abubuwan da kake zanawa za su taso.
Subhanallah.
Kwarai da gaske.
To Allah ubangiji ya saka da alheri. A masu kallon da sauraron mu, a duka duka shirin Ku Bani Shawaran wannan mako a nan zai da sa'aya.
Amin.
Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen shirin. Sannan sai godiya da jinjina ta musamman ga bakonmu na yau, Malam Kabiru Kakira, da ya shigo cikin wannan shiri da waɗannan gwalagwalan shawarwari, ko kuma in ce duka ta kowane fanni. Fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon amfani da dukkan shawarwarin da muka ji daga malam, sannan kuma ya ba mu ikon yin sa a aikace ko kuma saka su cikin aikin mu kamar yadda ya faɗa, ba a makara ba, kowa ya nemi sana'a. Allah ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya, kuma sa ma dukkan sana'an da muka kama a matsayin mu na matasa da iyayenmu da ke gida mata da still dai kila a 'yan mata da suke gida gabaki ɗaya. Allah muke roƙo ya taimake mu, ya ba mu ikon dogaro da kanmu, ya kuma sa mana albarkacin abin da muke yi. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shiri, tun daga masu ɗaukan hoto da kuma waɗanda suka sada mu da kowa kai tsaye, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.